Menene ya faru a watan Ramadana? Abubuwan da suka faru 14 ga watan Ramadan. Menene? Ko a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko a zamanin Khulafa'ur Rashidin, ko a zamanin wato sahabbai ko tabi'ai, duk abin da ya faru ko a zamanin mu ma, ko cikin ƙasarmu Najeriya, ko kuma ƙasashe da suke makwabtaka da mu, ko yankin Europe ko yankin Asia, muke tattaɓowa domin mu faɗa abin da ya faru wato 14 ga watan Ramadan. Hijira na da shekara 132. 14 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 132. Ranan ne aka rantsar da wato daular Abasiya. Daular Abasiya aka rantsar da su, wato capital city su wato yana wato Dimash, wato Sham. Shugabanta a wannan lokaci khalifa, shugaba khalifa shine wato Abul Abbas. Abul Abbas shine khalifa na wancan lokaci na farko. Darasi na biyu, 14 ga watan Ramadan, hijira na da shekara 50 daidai, akwai wata mata ko dottijiya ko sahabiya, sahabiya zan ce. Ita wannan sahabiya tana da tarihi da yawa, amma mun sa ta ne a cikin headline ɗinmu ko mun shimfiɗa da muke yi, sai mu fafaɗa, mu fafaɗa, mu fafaɗa, sai mu zaɓi guda ɗaya, sai mu buɗe tarihin. Amma kowanne in za mu buɗe zai ɗauka mana darasinmu ko fiye da darasi, sai mu iya wata ma muna yin darasin. Amma nakan tsakuro ne, in wata rana mun tashi kawai sai mu tsakuro kuma mu ci gaba da wani tarihi. To wannan sahabiya ɗin sahabiya ce, saboda haka kuma za ku zama shaida sahabiya ce. Wato wata mata ce ta zo ta ce ma manzon Allah, "Ina son ka." Su biyu ne suka ce ma manzon Allah suna son shi. Akwai wanda ake kawo tarihin ta ce ma Annabi sallam, "Wahabtu laka nafsi ya Rasulullah, na baka kaina." Manzon Allah ya ɗaga kai ya kalle ta, sai ya saukar da kanshi. An ce wani ya ce, "Manzon Allah, in baka so, mu muna so." Ɗaya kenan. To ba ita ba ne wannan matan, wannan da nake magana a kanta, ita akwai ayoyin da aka saukar, amma ran da na zo nake tafsiri zan faɗaɗa ayoyin in yi bayani.